Alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Ni ne naku mai suna Steve J, wanda ke gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ta ɗau nauyin kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. A daidai wannan lokaci muna filin wasan Spain kenan da Russia. A wannan wasa an fara shi kenan yanzu, wasa dai yana kan kyau, scoreline dai 0-0 ne. So ku kasance tare da Muradi TV domin mu kawo muku reactions na fans game da wannan wasa don Spain da Russia. Ni ne naku mai suna Steve J, ku kasance tare da Muradi TV.
The game is being won by a very good side. So the Russian, they stick to their game plan and they got what the result they wanted. I expect Spain to have done better than this. They have the possession, they have everything, but they did not push for goals. And tactically, the Russians are better because they made the good decision at the right time. Look at the way they played second half. They were defending. Towards the end of the they came out to play. In the extra time, they did the same thing and they got what they wanted. So fine. The result was not surprising. We knew where they were going and they were able to get there. Spain gave them the stupid approach to the game. So I don't know. So it's a fine result. So the better side won. So that's game of football.
Wasa ya fara kyau. World Cup ya fara kyau. Duk manyan ƙasashen da ake sa rai za su yi wani abu a World Cup, a halin yanzu sun kama hanya. Ba Argentina, ba Spain, babu Portugal. Kuma a yau bal ta nuna cewa ba wai lallai iya bal ko kakuran 'yan bal shine na samun nasara a bal ba. Zuciya da kishi da yarda da kai shine nasara. Domin abin da ya kai Rasha ga nasara kenan. Sun sha wuya amma sun riƙe saboda kishin kasarsu har sai da suka kai ga nasara a penalty shootout. Saboda haka ya kamata 'yan Najeriya mu ma mu ɗauki darasi, mu ɗauki misali daga 'yan Rasha, mu sa kishi da dauriya da juriya har mu kai ga nasara insha Allah. Alhamdulillah.
A karan farko a wannan World Cup din gashi an je bugun da kai sai mai tsaron gida, kuma duk irin ƙoƙarin da ƙasar Spanish suka nuna, to kaga bugun daga sa'a ne. To a ƙasar Rasha masu masauki baki su samu sa'a kuma sun doke, saboda haka za su je zagaye na gaba. Wanda ya fito ko Croatia ko Denmark da shi za su buga. Saboda haka in suka yi sa'a za su, kamar yadda ƙasar Faransa da ƙasar Ingila suka ɗau nauyin wasan suka cinye, wataƙila su ma su ɗau nauyi su cinye.
Shi dai wannan World Cup na wannan karan gaskiya ya bambanta da kowane World Cup da ake bugawa. Wanda kake tunanin ba zai iya ba, sai kaga shi zai making at the end. So presently gaskiya ba wanda zai iya ce ga wanda zai winning, kowa zai iya ci gaskiya. That is the differences.
A wasa gaskiya ya yi kyau kuma ya bada mamaki sosai, don ba taɓa tunanin Rasha za su iya riƙe Spain draw har zuwa penalty ba. Don a tunani na ma ne tunanin za su iya cinsa kamar uku babu ko ɗaya. An je penalty inda Rasha suka samu nasarar cin penalty guda huɗu, Spain kuma suka samu damar cin penalty guda biyu. An tashi kotu kenan penalty.
Ni ma'abocin kallon wasanni ne iri-iri na ƙwallon ƙafa. To yau dai Allah ya kamu 1 ga watan a August 2018. Wannan wasa da muka shigo muka kallata wasa ne wanda yake cewa ainihi yake ban sha'awa a ko'ina a faɗin duniya, wanda ake yin sa a ƙasar Rasha. To muna murna kuma muna farin ciki da Allah ya kamu wannan rana muka gani da kuma aka tashi wasa lafiya. To na farko dai ni ina supportan Spain ne. To kuma amma tunda shi ƙwallo wasa ne, ba inda za a yi, duk wanda Allah ya biya nasara, muna murna game da wannan wasa. To da fatan dai Allah ya sa a gama wannan wasa lafiya a ko'ina a faɗin duniya, duk inda ma'abotan kallon wasa suke. Ina mana fatan alheri, Allah sa a gama wannan wasa lafiya, a ƙare lafiya.
Na ji daɗin wannan wasa saboda an cire Spain, an cire manya-manyan ƙasashe. Na ji daɗin wannan wasa. Allah ya sa wasan gaba ma a cire.
Spain suna da kyau da ya kamata a ce sun ci bal, amma sun wasa da damar mai ba su da wanda zai riƙe musu bal ya ci musu bal. Suna bal kamar ba su da wani suna a duniya. Wasan ya yi min kyau, kuma saura wasa, saura Brazil kawai nake so, Brazil ɗaya su kaɗai nake so a kawo da su.
A daidai wannan lokaci an kai ga ƙarshen wannan wasa kenan tsakanin Spain da Russia. Wannan wasa an buga shi an yi 1-1.
Sanda dai an tashi draw, an je extra time, still by goal sai aka recording ana 1-1, an je penalty, an buga penalty. Russia sun iya winning wannan penalty 4-3, sun winning Spain 4-3 a wannan wasan da an gama bugawa yanzu haka. So Spain su ma sun tafi gida kenan, kamar yadda Portugal da Argentina su ma sun tafi gida jiya. Yau dai Spain su ma sun tafi gida kenan. So ku kasance tare da Muradi TV domin mu kawo muku wasan Denmark da Belgium an jima daidai ƙarfe 7 na yamma. Ni ne naku mai suna Steve J. Ku kasance tare da Muradi TV.